A zaman kotun na yau dai, wanda ake tuhuma Mr. Frank Gen Korong da lauyan sake kiransa da Faisal ya gabatarwa da kotu bidiyon kayan bikin aurensu shi da marigayiyar sahibar tasa Ummita a gidan da take ginawa a can birnin tarayya Abuja. Da tun a baya yake da'awar cewa da kuɗinsa ta yi duk irin waccan sharholiya. Mr. Frank Gen Korong ya kuma shaidawa mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji cewa har ya zuwa yanzu a duk lokacin da ya tuna sahibar tasa yana matuƙar ƙaunarta. A zaman kotun dai na yau, mai gabatar da ƙara kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Musa Abdullahi Lawan, ya tambayi Mr. Korang cewa shin kai ka kashe Ummita? Shi kuwa ya amsa masa da cewa ni ban so ta mutu ba, kuma ko kaɗan ba na so, ba na kuma ƙaunar na mutu, a kalaman bakin Faisal. Idan dai ba a manta ba, a shari'ar baya Mr. Gen Korong da ake zargi da zuwa gidansu Ummita ya yi mata kisan gilla ne a inda ya kirarin kashe mata kuɗi sama da naira miliyan 100 bisa sharaɗin cewa za ta aure shi, amma daga baya ta juya masa baya har ma dai da cin zarafinsa. To sai dai a lokacin da mai gabatar da ƙara ya tambaye shi dalilin zuwansa gidansu marigayiyar ba tare da an gayyace shi ba, inda ya amsa da cewar dama can ya saba zuwa kuma har cikin ɗaki yake shiga. Don kuwa a kalaman bakin Faisal, ai tuni ya zama ɗan gida. Ya kuma tambaye shi shin dalilin da bai yi wa mahaifiyar Ummita magana ba a lokacin da aka buɗe masa gidan, amma da ya amsa cewa saboda ba sa fahimtar yaren juna ne shine ya sanya bai iya ce mata kanzil ba. Game da dalilin shigarsa gidan kuwa, ya kuma amsa da cewa ya shiga ne domin ya ɗauki karensa. Har ila yau an tambayi Mr. Gen Korong shin ko shi ya hallaka Ummita, sai dai ya yi amsar cewar tambaya ta gagara, inda ya ce ni ban so ta mutu ba kuma ba na so na mutu. To sai dai bayan fitowa daga kotun ne kwamishinan shari'a na jihar Kano ya yi ƙarin haske.
To, kamar yadda kuka gani dai, mun fara yi mai tambayoyi, kuma tunda magana tana gaban kotu ba dama mu fito mai wani bayani. Da wanda za mu yi ma faɗa a kai abu ne wanda kotu ce kaɗai za ta iya tabbatar da shi. Amma kamar yadda kuka ji mun tambaye shi wa ya kashe ta, ya ce shi baya so, baya ba da son ransa ba ya yi, kuma baya so a kashe shi. To kaga dai wannan abu ne wanda kotu ce za ta yi nazari a kai. Amma insha Allahu zuwa gaba in aka dawo kotu za mu ƙarasa tambayoyinmu, kuma dama sun ce saura shaida ɗaya bayan shi. To ina ga dawowa kotu tun da kwana 2 za a yi, da yarda Allah za mu yi mu gama, daga nan kuma sai magana hukunci.
Ran 29 da 30 ga wannan wata da muke ciki ranar ce da alkalin ya sanya za a dawo kotun domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Idan dai za a iya tunawa, an gurfanar da Mr. Gen Korong ne bisa zarginsa da hallaka masoyiyarsa a watan Satumbar shekarar da ta gabata. Duk da yake dai har zuwa yanzu ya musanta tuhume-tuhumen da ake masa. A zaman kotun na baya dai, shaidun da suka hada da mahaifiyar marigayiyar da kanwarta da wasu makwabta sun bayyana a kotun cewa wanda ake zargin ya je har gida ne inda ya yi ajalin 'yar tasu. Ko da a ranar 12 ga watan Janairun da ya gabata, Mr. Frank Gen Korong ya shaida a kotun cewa baya cikin hayyacinsa lokacin da ta rasu. Ya ce tun lokacin da ya janye bata kuɗi, ta daina kula shi tare da janye masa duk wani tallafi na kalaman ƙauna da take masa a baya. Har ma dai da gwaba masa magana cewa ya je nemi aikin da zai dinga samun kuɗaɗe masu gwaɓi-gwaɓi. Kazalika ta kuma shaida masa cewar ta aiko masa da saƙo ne a manhajar WhatsApp cewa ta samu sabon saurayi. Har a cewar Korong, ta turo min da hotunan da suka ɗauka tare da sabon saurayin nata. Babban abin da ya harzuka ni gami da ɓata min rai. Kuma wannan hoto an yi shi ne a cikin motar da na saya mata da kuɗi na. A cewar Mr. Korong, ya ce ko da a ranar 14 zuwa 15 ga watan Satumba marigayiyar ta ƙi ɗaukar wayarsa ko amsa saƙonnin text da ya tura mata, a inda washe gari da ƙarfe 8:30 ya je gidansu a unguwar Jambulo, amma dai duk da hakan da ya je ban baki da danna ƙirji bata kula shi ba. Ya ce kafin na je gidan sai da na fara kiranta a waya, inda ta ce na mai mata da karanta mai lakabin Cali. Hakan ya sa na tafi gidansu ana ruwa mai ƙarfi, a inda a lokacin ne ta buga ƙofa ba tare da an samu wanda zai buɗe ba. Sai daga baya ne dai ƙanwata ta zo ta buɗe, sannan ta ɗauke karen ta shige da shi cikin gida, inda ni kuma duk da ruwan saman da ake yi ta banna a wajen. A kalaman Mr. Korang, hakan ya sa na ci gaba da buga ƙofar har sai da makwabcinsu wani mai suna Mustapha ya zo, inda yake batun cewa a kirawo ni a cikin gidan mana ta waya domin ya zo ya buɗe ƙofar. To sai dai Mr. Korang ya bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da take kauɗe shi da mari ba.
Ta saba yi a baya a cikin gidansu kuma a gaban 'yan uwansu, wanda ko da a lokacin da suka je wani gidan abinci mai suna Gusto, kasancewarta mai saurin fushi ko mutanen gidansu ma sun san halinta na saurin fushi. A nan ma sai da ta taɓa kauɗe na da tafi, a cewar Mr. Korong. A lokacin dai ina tsaye a gidan na rasa abin yi saboda ta kulle ƙofar. Daga nan dai cikin fushi sai ta koma ɗaki ta ɗauko wuƙa, hakan ya sa na ji tsoro na ajiye cali, na yi ƙoƙarin na ƙwace wuƙar a hannunta, a cewar ɗan cana. Daga nan dai sai muka fara kokawa inda ta cije ni a hannu da yatsuna, sannan kuma ta riƙe min gabana, duka dai a kalamansa. Wanda a nan ne dai na ɗauke wuta ba tare da sanin inda kaina yake ba, duk da kuwa cewa a lokacin mahaifiyarta na yi mata tsawa. Sai dai lauyan wanda ake zargi, Barisa Ɗan Azumi, ya shaida kotun cewa suna da cikakkun hujjojin da za su gamsar da kotun cewa wanda ake tuhumar ba shi ya hallaka wannan matashiya ba. Barka da zuwa tashar Facts Files TV, tashar da ke kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa na rikice-rikice da kuma al'amuran shari'u a cikin wannan jiha ta Kano, a ƙananan kotuna da manya. A ci gaba da bibiyar mu ta hanyar yi mana like.